Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.
Tana tsaye da mai taxi kawai sai ta ce mishi, "Marere." Kin san halin mai taxi mai mata?
A'a.
Sai ya ce mata, "Me kika ce?" Sai ta sake, "Marere." Sai ya ce, "Ok, ₦1,000." Ya ce, "Marere?"
Da Allah da Annabi ya isa Jabir, kaka cika min ciki na da dariya.
Babu abin da nake fata in gani a wurinki illa dariya. Duk sanda na ganki kina cikin murmushi da farin ciki, sai in ji gabaki ɗaya duniya ta ƙara min daɗi. Sai dai ina jin tsoron ranar da za mu rabu.
Ni ba na jin haka a cikina, kullum zato nake abubuwa za su sauya na zamto taka. Ka daina sanya wa ranka damuwa. Akwai wani shiri wanda nake yi na ganin ka zamto irin wanda momi take buƙata, mai arziki.
Ke Nima! Kai, ba na hana ka zuwa gidan nan ba?
Barka da fitowa, Hajiya.
Ka daina rufe mun baki sha sha sha. Ban hana ka zuwa gidana ba?
Don Allah momi ki yi haƙuri, ni fa na kira su, ni fa na ce ya zo ba.
Iko da kanki kike da shi ko kuma ni nake da iko da ke? Bari na gaya maka. Nima ba sa'an auren talaka ba ne. Ba ta yi kama da matan talaka ba. Kar ka sake zuwa gidana. Ka ji ko? Kar ka sake zuwa gidana, ka kama hanya ka tafi abinka.
Haba momi, don Allah ya zaki min haka?
Kai. Kai. Ka tsaya ne ka zuba min ido kana kallo na, ba za ka tafi ba? Matsalan ku kenan, ba ku mutunta na gida ba, ballantana ku mutunta na waje. Za ka fita ko yaya?
Haba momi, don Allah ya zaki min haka?
Ba ki wuce.
Momi ni fa.
Ke? Sha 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 wanda bata san ciwon kanta ba. Yanzu mutum gudun fanfalaki yake tsakanin shi da talauci. Za ki wuce ko sai na sauko? Sha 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 kawai.
Nima, me yasa zan turo Asabe in ce ki zo ki ci abinci? Ki ce bara ki ci bikin ƙoshi.
Momi ni fa na ƙoshi.
Me kika ci da ya cika miki ciki? Da har za ki ce min kin ƙoshi, Ni'ima? Me yasa kike so ki sa damuwan da bai kamata da ke ba a cikin zuciyarki? Saboda na kori wannan matsiyacin yaron?
To amma momi, me yasa zaki kore shi bayan kin san shi nake so, kuma kullum haka nake faɗa miki?
To, ki rufe min baki, Ni'ima. Ki mun shiru a wajen, kin ji ko? Me yasa nake ƙoƙarin na sama miki ingantacciyar rayuwa wanda ta dace da ke?
Kike ƙoƙarin ki tusa kanki cikin talauci, cikin tashin hankali. Ni'ima, ba kya sha'awar rayuwata ce? Ko kuma ba kya so ki more daɗin da yake cikin wannan duniya? Eh? To bari na faɗa miki. Ki yi gaggawan nemo wa kanki mijin da ya fi cancanta da dacewa ki aura.
Allah dai ya sa ka samar mana mafita, Jabir.
Ban samu ba. Ko da zan samu aiki yanzu, ba zan iya gamsar da mahaifiyarki har ta bani aurenki ba. Komai ya riga ya ɓace. Na rasa menene mafita, na rasa abin.
Oh my God. Allah Jabir, kai kaɗai ne nake ƙauna. Idan ban aure ka ba zan iya rasa rayuwata. Ƙungiyar da Momi ta shiga ita kaɗai ce ta dagula mata rayuwa har ta fara ɗaukar kanta kamar wata capitalist. Amma na tabbata da mahaifina yana raye da duk haka bai faru ba, Jabir.
Ki daina kuka. Zan nemo mana wata mafita. Amma wannan wurin da muka tsaya ban da natsuwa akan wurin nan. Ina ganin da za mu canza wani wuri kamar zai fi.
Kawai mu canza wajen haɗuwa, Jabir.
Ina ganin haka ne.
Bari in koma gida, yanzu na san Momi tana jira na.
Kaga yarinyar nan tunda kuke da ita ba ta taɓa nuna maka bambanci tsakanin da kai da ita ba.
Haka ne kaka. Amma kin san menene matsalar?
Me ya kuma matsala? Nan jikalle na.
Mahaifiyarta ta raba tsakaninmu. Yanzu haka ba ma haɗuwa sai dai a ɓoye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru kuma? Ko kai musu wani laifin ne?
Ko ɗaya. Laifina kawai saboda ba ni da kuɗi. Ita kuma ta yi alƙawarin sai mai kuɗi za ta ba wa ɗanta. Gashi na saba da soyayyarta. Tun mahaifinta na raye muke tare. Mun yi alƙawarin aure.
Allah ya mana maganin abu.
Don Allah ki taimaka min kaka. Tana buƙatar a ce ina da babban ofis ko kuma manya-manyan kantuna. Ta yi alƙawarin cewa ba za ta ba wa ɗiyarta wanda bai bai wa miliyan 50 ba.
Menene balayan 50? Ni ka gaya min da jaka-jaka shi zan fi ganewa, amma wannan ni ba zan gane ba.
Ba zan iya miki wannan lissafin ba. Sai dai zan ɗan fita in je anguwa.
Kar ka sa damuwa a ranka. In ka sa damuwa a ranka, kar ka je ka lalace. Ka ga ba ni da kowa sai kai, mahaifanka duk sun mutu. Kai suka bar mu. Ina ganin ka, ina jin daɗi kamar su ke gani.
Ki daina kuka kaka.
Ai dole ne in kuka saboda abubuwan ne sun ɗaure min kai, kuma ba ni da yadda zan yi. Kuma ni ina son in ga aurenka.
Komai zai daidaita. Kin ji? Ki daina. Sai na dawo.
A dawo lafiya, Allah ya kiyaye.
A ina kika samu kuɗin nan? Me kuma za a yi da su?
Jaka 250 ne. Saura jaka 250 za ta biyo baya. Gona ta na siyar na kawo maka. Na san dai wa'annan kuɗi za su janyo hankalin mahaifiyarta su baka wannan yarinya.
Kaka, me yasa kika sai da gonanki?
Na'am.
Wannan kuɗin ba zai iya siyan Hajiya Zubaina ba. Idan aka yi miki misalin miliyan, kamar a ce jaka sau tarin yawan gashin tinkiya.
Na shiga uku. To yanzu ya za a yi? Allah ya san ina matuƙar son ka auri wannan yarinya, Jabir. Na san irin ƙaunar da kake ma wannan yarinya. Idan har in baka aure ta ba, komai yana iya faruwa da kai, Jabir.
Kaka, ki kwantar da hankalinki. Akwai wani shiri da muke yi ni da Na'ima. Kin ji? In Allah ya yarda, ni ne mijin Na'ima.
Shikenan. Ka riƙe wannan a hannunka. Tunda aikin gwamnatin da kake nema ya gagara samu. Ko wani abu ka yi da wannan.
Na isa haka Na'ima. Don Allah ki daina kuka, kada kaka ta fito. Akwai wani mafita da nake neman mana.
Me kake shirin shirya mana? Na faɗa maka matan nan tana so ta aurar gani da mutumin da bana ƙauna saboda dan kawai yana da kuɗi. Na rasa wanda zai fahimtar da ita kuɗi ba su kaɗai ba ne abin da ake buƙata a cikin zamantakewar aure. Ni kuɗi ba su ne a cikin rayuwata ba.
Haka ne. In tambaye ki ma,
Ina jin ka.
ina dangin mahaifinki?
Na'ima, ki yi shiru ki daina kuka. Ki kwantar da hankalinki. Mu ne dangin mahaifinki. Ni da mahaifinki uwa ɗaya uba ɗaya muke. Don haka babu mai ikon ya aurar da ke ga wani sai mu. Ni kuma ba zan yarda in aurar da ke ga wanda ba kya ƙauna ba.
To baffa, na gode. Amma fa ka san halin momi da turjiya idan ta dage akan abu.
Na gaya miki ki kwantar da hankalinki. Ni zan je har gidan in same ta. In yi mata bayanin komai. Tashi ki shiga ɗaki abinki.
Malam, wannan abu na ban mamaki. Wai mutanen da ke da kuɗi su suke hangen su aura wa 'ya'yansu masu kuɗi.
Ki bar su kawai Ramatu. Wace irin rayuwa ce yanzu aka bijiro da ita a ƙasar nan? Wai auren ƙwarya tafi ƙwarya. A zamanin baya, mai kuɗi yana auren 'yar talaka, mai mulki yana auren 'yar talaka. Amma a yanzu sai aka juya lamarin. Sai mai kuɗi ya auri 'yar mai kuɗi, sai mai mulki ya auri 'yar mai kuɗi. Shi kuma talaka shi kenan an bar shi sai dai su yi aure a tsakaninsu. Ta yaya zai a samu zaman lafiya a ƙasar nan?
Gaskiya wannan masifa na san abin duniya yayyawa. Allah ya shige mana gaba.
Amin. Kuma baki sani ba Saratu. Mutane kamar ba sa sauraron malamai.
A sha'anin aure ko a zamanin addinin Musulunci akwai koyarwa. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama matansa wacce ce yar mai kuɗi, wacce ce yar mai mulki in banda sai da suna Umma Habiba? Babu ruwansa, saboda kai yana koya wa duniya ya za ta yi. Sabai ma suka zo abin da suka rage yi kenan, tabi'ai suka zo abin da suke yi kenan. Amma haka kawai yanzu ko da mutane ba sa sauran malamai ne shi yasa.
Allah shi ne mana gaba.
Amin.
Kaga, ni fa ba auren dole nake so na mawa ‘yata ba. Kawai ina so in sama mata ingantacciyar rayuwa ce kamar yadda na yi rayuwa ta cikin jin daɗi, ‘yata ma ta yi shi cikin jin daɗi. Yauwa, wannan kawai shine dalilin da yasa nake ƙoƙarin yin haka. Kaga, magana fa da kake gaya min ya fara isa na tsakanina da Allah. Ina ganin girmanka, ka tsaya a matsayinka. Ba na so mutuncinka ya zube a idona. Na'ima ya tace fa, ni na haife ta, ko da na haife ta akwai wanda ya sha min wahalar renon da na mata ne, ko kuma tun da mahaifinta ya mutu akwai wanda ya ɗauki kwandala a cikin familin ku ya kawo min ya ce na kula da yarinya. Ha'a? Ka gani fa na riga na gama magana na. Na gama kawai. Yawwa. Ba zai yi na ɗauki ‘yata na ba wa matsiyaci ba, ba zan aurar da ‘yata gidan talauci ba. Yawwa. Kaga Isa, ni fa na riga na gama magana da zan yi. In dai akan irin wannan magana ne kar ka sake kira na a waya. Kar ka sake kawai. Yawwa. Akan me to? Ha? Shi ne ai nake so na sani. Shi ne nake so na sani.
Hello? Haba Maryam, yanzu yanzu na fa muka gama wannan chatin da ke. Ke ba kya gajiya da kiran mutum a waya?
Gani a bayan gidanku ina jiran ki.
Jabir,
Na zo miki da wani surprise.
da gaske kake? Gani nan zuwa. Kafin ka gaya min surprise ɗin dai ina yini?
Lafiya lau Na'ima.
Me surprise ɗin?
Gashi.
Kana nufin ka samu aiki daga hukumar custom ta ƙasa? Yanzu wannan ofa ɗinka ce, Jabir?
Bayan kusan shekaru 3 da ina nema, sai yau Allah ya kaddara aka samu.
To amma me yasa baka sanar da ni da wuri ba? Ka san wannan abin fa ya kamata ka sanar da ni da wuri, wannan ba abin da zaka ɓoye ba ne ba fa.
To ke bar da abinki, idan na gaya miki da wuri, ina maganan surprise.
Haka ne. Jabir, ko yanzu mun samu sauƙin raɗaɗin rayuwar da muke ciki. Ba na so in rasa ka har abada.
Ni naki ne, ba za ki rasa ni ba.
Yanzu Ni'ima, ashe har kin yi girman da zaki kai ƙara na wajen wani? Ni'ima, ki faɗa min. Me dangin mahaifin naki suka tsinana mishi ki tun da ya faɗi ya mutu? Faɗa min me suka miki?
Ummi, ki yi haƙuri, ban kai ƙaransa da ya miki faɗa ba sai don gudun abin da kike shirin aikata mini. Wallahi ba na son mutumin nan ko kaɗan.
Ni'ima, ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi, baki isa ba. Bari na faɗa miki. Gwanda ma ki fara sansa tun yanzu a cikin zuciyarki, domin ya zama dole sai kin aure shi. Don haka ki fara rarrashin zuciyarki, ki samu nutsuwa. Ni'ima, na fuskanci baki san wane ne Alhaji Saminu ba. Shi yasa kike walakanta shi. To ki buɗe kunnenki ki ji ni da kyau. Alhaji Saminu Shi ne ɗan gidan Alhaji Hamza Naira Banza. Mahaifin shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan wanda suke faɗa a ci.
To Momi, ni ne ruwana da shi? Tun farkon haɗuwar mu ai na riga na faɗa mai gaskiya.
Baki faɗa mishi ba, Ni'ima. Maganar ki ba gaskiya a ciki. Gaskiyan ita ce shine wanda zaki aura.
Momi, ya daga zuwan mutum kawai zaki ce shi zan aura?
Sai kin faɗa min, Ni'ima? Ke kika haife ni ko ni na haife ki? Ni na san abin da ya fi dacewa da ke. Ai daman tintin na faɗa miki.
Momi, dan Allah kar ki min haka, Jabir shi kaɗai ne mijin da zan iya aure.
Shut up! Rufe min baki! Kina hauka ne ina magana kina min zancen Jabir? To me na sama ya ci ballanta na ya ba na ƙasa. Jabir ba shi da abin da zai riƙe ki. Dole Alhaji Saminu shine fi dacewa da rayuwarki kuma dole shi zaki aura. Fita min a daki. Kinga. Ni kike turo wa baki? To ko duka na zaki yi ne? Ha?
Assalamu alaikum. Asabe, ba na gaya miki kar ki ƙara zuwa min da maganar mutumin nan ba? Allah sarki. Ki yi haƙuri, Hajiya Ni'ima. Dama Hajiya ce ta ce in zo in gaya miki ki je yana jiran ki.
Je ki ce ba zan zo ba.
Kika ce a ce ba za ki zo ba? Eh, Ni'ima. Kika ce a ce mun ba za ki zo ba? Kina so mu sa kafan wando ɗaya da ni da ke ne a gidan nan?
Ki haƙuri, Hajiya. Yarinya ce.
Asabe, wani irin yarinya? Wani irin yarinya? Ni na haifi Ni'ima ko Ni'ima ne ta haife ni? Me yasa zan ta magana akan abu ɗaya Ni'ima tana ji na? Eh, ki kama hanya ki zo ki fita. Wallahi ranki zai ɓaci, ki zo ki je ki same shi.
Ki haƙuri, za ta zo. Hajiya, haƙuri, za ki zo.
An ba da iskanci ko Asabe ta miki magana tun ina budurwa da aka kawo tana gidan nan. Ko ita ta miki magana ba za ki ji ba, sai na zo da kaina. Za ki wuce ko sai na fasa miki baki.
Daure, haƙuri da ki. Ai haƙuri, Hajiya. Yarinya ce.
Mummuna da ke ma kin sa mai sanki har kina wani wallahi tallahi Asabe in ba wallahi sai da karya yarinyar nan.
A'a Hajiya, ki daina kushe kuka, ki daina kushe kuka. A'a, a'a.
Wannan wulaƙanci ne ma take ta tozarta ni.
Ba za a yi ba. A yi haƙuri, ba komai, yarinya ce.
Ha?
Yarinya ce, zan dinga kwakwafar ta, yi haƙuri Hajiya. Allah huci zuciyarki.
Wai me ke faruwa da Na'ima? Yau kusan kwana 3 kenan ina mata waya ba ta ɗaga. Ko dai na yi mata wani laifi ne ban sani ba. Ko dai ya ƙwace wayan hannunta.
A gaskiya maganar na fi ƙarfin waya, shi yasa na ce ka zo. Ga baki ɗaya lamarin Na'ima ya canja min, baki ɗaya ta ban mamaki.
Me ya faru da ita? Sanar da ni don Allah. Ko a daren jiya sai da na aika mata da saƙonni kusan guda 20, amma ko ɗaya bata min amsa ba.
A gaskiya shawarar da zan baka kawai ka rabu da Na'ima.
Kar ki damu, ba zan iya rabuwa da Na'ima ba, amma zan yi ƙoƙarin wurin ganin na shawo kanta, domin ni ne zaɓinta. Zan je gida yanzu in same ta. Ko kuma ka bani dama in shiga in ganta, domin ba zan taɓa barin ƙofar nan gidan ba idan ban ga Na'ima ba.
Malam Jabir, ka yi haƙuri ka koma, doka ce Hajjiya ta sa a gidan nan ba za ka ƙara shiga ba. Kuma na sanar da kai cewa Hajjiya Na'ima ba ta gidan nan.
Jabir, Jabir, lafiya kake kuka haka? Tun ɗazu kake jin kafa.
Na rasa ta.
Ka rasa ta? Mutuwa ta yi?
Ba mutuwa ta yi.
To me ya faru?
Ta daina so. Ta fi ra'ayin mahaifiyarta. Wai ita ma sai mai kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe Na'ima ta sauya ra'ayinta haka? Anya ba ziga ta aka yi ba kuwa? Na fa san yarinyar nan tana son ka. Ba za ta ƙi ka ba haka kawai kuwa.
Ni na haƙura da ita. Tunda har za ta iya kallo na tana tare da wani ta gaya min duk maganan da ya baranta daɗi. Wanda ya nuna min cewa ba ta so na.
Ba za fa ka haƙura da ita ba. Tunda kana son ta, dole sai fa ka aure ta. Ka koma, ka juya kai baccinka. Har in ina raye, ba ka da wata mata a duniya sai Na'ima. Juya ka kwanta. Allah ya ba mu alheri. Juya ka ci gaba da baccinka. A'a. Wannan yaro zai shiga cikin wani hali. To Allah ya kawo mana ɗauki.
Wannan dalilin ne ya sanya muka taho gidan nan. Domin ku kuke da hakkin aurar da Ni'ima ba ni ba. Kan na zo na yi wani abu da kaina, ku ga kaman ban kyautata muku ba.
Ai dama can wannan dalilin ne ya sa na ƙi karɓar buƙatar ki a kanta. To amma yanzu tunda Allah ya sa ta yarda, ta amince, to a shirye muke duk mutumin da zai zo ya karɓi aurenta.
Na'am. To shikenan.
To.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah. Kuma jibi insha Allah suka ce za su zo.
To shi ke nan, Allah ka su lafiya.
Amin da nabi rahmatu. To mu za mu wuce.
To babu
Hajiya Zubaida.
Na'am.
Ku tsaya mana ku sha ruwa.
Ah, kar ki damu. Wallahi mun gode, sauri muke yi. Yawwa.
To ku gaida gida.
To gida zai ji.
Ku gaida gida.
Yawwa.
Malam. Anya kuwa babu lauje a cikin maganin matan nan?
To kuma dai menene? Ni na kalli abin da idanun basira. Sannan kuma na yi magana da ita Na'ima. Ta tabbatar min da cewa tana son sa.
Haka ne.
Kuma ta amince za ta aure shi. To ni dama abin da nake so kenan. Kuma dama a shari'ance bazawara ita ce take kawo mijin da za ta aura.
Gaskiya ne.
Budurwa kuma sai a nemi izininta. Kin ga mun nemi izininta ta amsa mana kamar yadda shari'a ta ce.
Gaskiya ne. Haka ne.
Eh, amin.
Ubangiji Allah ya sanya alheri. Allah ya sa a yi da mu.
Ya ba mu ran ƙararra sun ta masallaci ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ima ke ce a gidan namu?
To ya na iya? Ai shakka haɗuwa nake da ke saboda duk sanda muka haɗu da ke sai kin faɗa min magana mai zafi, har yanzu kin kasa fahimta ta.
Kin ga mu bar magana nan Na'ima, saboda ba zan taɓa fahimce ki ba yadda ba zan taɓa miki uzuri ba.
To ai shikenan, ni kin gani ga abin da ya kawo ni. Abin da ya kawo ni. Karɓi.
Me wannan kuma?
Ki amsa ki karanta mana ko ma me ai zaki gani a ciki.
Na'ima, abin ya kai ga aure?
Ah, to ya za a yi da al'amarin Allah? Kin san duk abin da Allah ya kaddara babu makawa sai ya faru. Ina fata dai zaki zo bikin nan ana saura kwana 3 domin kin san ke ce babbar ƙawata a duniyar nan.
Allah ya kai mu. Amma kina ga kin yi wa Jabir adalci kuwa?
Dakata don Allah Maryam, mu bar wannan maganar, kin gani yanzu wucewa zan yi, idan kuma zaki raka ni rabon aibin ne ki tashi mu je.
Ai ba da ni kika fara kuma ba da ni zaki so ƙarasa ba.
Dama zolaye ki nake tare da angona nake, yana cikin mota yana jira na. Kin ga tafiya ta, sai an jima.
Amin wa alaikum salam. Jabir, ban da zuwa. Ya na ganka kuma yau ba annashuwa, ba ka cikin nishaɗi kamar inda na saba ganin ka. Lafiya, me yake faruwa? Menene wannan?
Katin auren ne.
Katin auren ne. Sun rantse ba za su baka wannan yarinya ba kenan?
Cewa wasu.
Har in dai na ansa suna na Laraba. Wallahi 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 bikin nan ba za a yi shi lafiya ba. Sai na ɗaukan maka mataki. In dai an yi bikin nan to sai dai in ƙasa ce ta rufe min idanu. Dan ƙari inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna. Ai ko in na bari aka yi bikin nan ba ansa suna na Laraba ba.
Musa, ya ka ji abincin nan?
Abincin ya bi za ta hula ba.
Ya yi maka daɗi ke.
Ai, ai sa nake son ki. Ba ko ina na je nake cin abinci nake loma haka ba. Kamar ka.